Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin wani nau'in kifi da ake kira dolphin da Larabci, wanda za mu ga yawanci a bidiyoyi a zamani za mu ga idan mutum yana a ruwa zai halaka, wannan nau'in kifin yana iya taimaka masa ya dawo da shi bakin ruwa. Insha Allahu za mu shiga Google mu ɗauko wannan hoton kifi, sai mu ɗauko shi, sai mu ɗora shi a hoto don mutane masu kallo su gane shi. Ga abin da shi Abdulgani Nabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 117, babu dali, babu da yake magana akan harfin dali. A shi wannan kifi da ake kira dolphin, mai yiwuwa ganinsa a cikin mafarki yana nuni a bisa watan gamuwa da watan kada ne. Wasu suka ce a in ka gan shi watan wani makirci ne za a ƙulla ma, amma daga ƙarshe zai zama maka alkhairi. Wasu suka ce a'a, mafarkin wannan nau'in kifin fa ana raɗanka ko kuma an sa SS ko security suna jin maganganunka ko a wayarka ko a wani al'amura naka da kake na intanet. Wasu suka ce a ganin wannan kifin fa haƙiƙa ruwan sama ne za a samu, don shi baya rayuwa sai inda teku take. Jama'a, ku ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube. Mai yiwuwa ƙila ku ci gaba da ganin bidiyoyi irin waɗannan. Assalamu alaikum, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.